Ne wanda ke na iya kawo musiba ga ƙasa. Shehu Usman ya ci gaba da cewa min ayil umuri allati ammatil balwa biha fi hadhihi bilad, hayyu akwai al'amuran da ke kawo musiba ga ƙasa ana aikata su. Mina na ya ce ikhtilatur rijali bin nisa, wato garwaye maza da mata fil aswaqi, a cikin kasuwannai kamar wanda muke da yanzu, wa turuqati, da hanyoyi, ga sunan maza da mata ana kabri kabri. Wa adamu ihtijabil mar'ati an akhi zawjaha, da kuma rashin shamakancewa mace ga ɗan uwan mijinta. Za a ga yanzu duk wannan abin shine muke ciki, haɗuwan mata maza da mata a cikin kasuwanni da hanyoyi, da kuma rashin mace ta kaurace ma ɗan uwan mijinta. Wannan duk ga nan muna bisa gare shi, Allah ya tsare mu. Zaka isko cewa a in dai ƙanin miji na, to matan miji ba ta abin nan, ba ta ƙaurace mai, ba ta ɓoye mai, gaba gadi shi ka zuwa, har ma yana zuwa har ɗakin ta, har bisa gadon ta ya zauna. A dole dai ƙanin mijinta na. To wannan ba ƙaramin musiba ba ce. Wabna ammi, da ɗan ƙanin babansa, eh, ɗan ƙanin babanai, shi ma ba ta ƙaurace mai, ba ta ɓoye mai, ba ta sa hijabi. Hau sahiba, ko abokinsa, aboki ne ko da bai da yana iya zuwa inda yana iya zuwa gidan, a dole dai aboki ne na. To wannan shi ma ba ƙaramin kuskure ba ne, wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Yawo za ga babban haɗari a mace ba ta ɓoye ma ƙanin mijinta, ba ta ɓoye ma abokin mijinta, ba ta ɓoye ma ainihin ɗan ƙanin babansa. Wa kashful aurat, da kuranyewa al'aura, min al-hara'i, daga 'ya'ya mata, wal ima'i, da bayi. Za ga suna yin sutura wadda suka ga dama, lahi wadda ana ganin al'aurarsu. Duk dai wannan yana daga cikin wato musiba wadda ke tana kawo abubuwa waɗanda suna kawo musiba ga ƙasa matsawar ana aikata su. Wa min hadhihi al-umuri allati ammat al-balwa biha fi hadhihi al-bilad, hayo shi Usman ya ce akwai abubuwan da wato a matsawar ana aikata su, to musiba na gamiya a cikin ƙasa. Mina na ce ma fa'alunahu min al-bid'ati al-muharrama, abin da suka aikata daga biɗa wadda a haramu, inda al-khitan, lokacin kaciya, wa walimatun nikahi, da walima aure, wala haqiqatu, da zanen suna, wa sadaqati, da sadaka, lil mayyit, ga mamaci, wa gairi zalika, da wani waɗanga suna aikata su, min mawadi'i ijma'in, daga wuraren taruwarsu, mimma la yusuna, ga abin da bai kyautatu ba. Li'anna al-biɗa, domin ita biɗa, tazidu bi qadar ijtihad ahli bid'ah, tana karuwa ne wato gwargwadon yawan masu biɗa ɗin nan. Yace wa huwa, shine ma fa'alunahu, abin da suka aikata shi, min al-lahwi wal la'ibi, na babban wargi da ƙaramin wargi, wa jima'ir rijali wan nisa, da kuma ainihin haɗuwa maza da mata a wannan wurin bukin kaciya ko bikin suna ko bikin aure.